Idan laifi yayi yawa, zubar da jini, kashe rai, bai da wani wahala a kashe rai, a yanka mutum da ransa, a cire wani part na jikinsa in ya yawaita, shirka, a binne, a tona, a feɗe. Idan kabar ƙasar kabar zina a hotel, mace da namiji uku ta ɗauki hayan su ma ana biyan su, ita ke biyan su. Zina, idan ƙasar al-khabath, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-khabath ana al-ithm, laifi, zunubi. Kamar yadda maza ce yace maharul baghi khabith, kuɗin karo khabith, mana ithm, zai zunubi ne. Unwanul kahin khabith, kuɗin boka zunubi ne, haramun ne. In haramun ta yawaita, unzur, ka lura yadda yanzu ake cin haramun. Mutane ba sa lura a min halalin aw min haramin, aina min aina hadha mal, min aina hadha mal, daga ina wannan kuɗin ya zo? La, kawai dai kawai na samu. Ba a tambaya wani wai wani sana'a kake ka samun kuɗi haka ne? Abubuwan da kake yayi yawa, ina kake samun kuɗi? Haba mama, sai kin tambaye ni. Ballantana ma mata ita na ruwanta, ba dai ana mata anko ba, ba dai ana sai mata kaya ba, ba dai tana da gulagulanta ba, ba dai ana bata kuɗi ba tana adashi, ba ruwanta. Min aina iktasabahu, ba ruwanta. Bala'i na ta fuskanto mu, mutane muna ta ganin mun ci gaba, ci gaba. Ku diba nan Dutsen Kuran nan, ni sai da zama nake ji labari, ashe na ji an ta magana an kashe wata yarinya, ashe Dutsen Kura ne. Wannan labari sai da zama ba Allah ke tattarar da ni. Yarinya karama ai shekara 2 ko 3 ne, an same ta a cikin kongo, wani kongon masallaci ne komi, an same ta an cire part ɗin jikinta, an cire mata tsiraicinta, farjinta aka yanki, kila ma har da ido. Karamar yarinya ni kamar ba maki yarinya ko ta zuwa islamiyya, na ganta da hijabi ma, wani hoton ta da hijabin islamiyya, karamar yarinya a nan Dutsen Kura ba. Ba ta sa wannan bala'i ba Dutsen Kura sai bana, tun da Dutsen Kura ta kafu. In ban da ba shekara 3 ko 4 suka wuce, wata mata da muka same ta, ita ma ta haihu ta zubar da yaron. Ita ma ta to ranar ma da aka yi ta police station, daga nan suka wuce da ita, ana sallama ta bar ma garin, ba mata garin nan gaba ɗaya. To yanzu bala'in da ke aka samu a anguwan nan kenan. Wannan bala'in, rai aka kashe, ran nan na mace wacce ta fi namiji muhimmanci a wajen Allah, yasa Allah ba ta kariya to ko ta ina. Mace kariya musulunci ba ta, wacce da binne ta ake yi, Allah ce bai yadda ba. Da ba ta da, ba a ba ta abin nan gado, Allah ce sai an ba ta, rijal nasibu mimma tarakal walidani wal aqrab. Mace wanda manzo sai faɗa cikin hadisi da yawa akan falala haihuwar mace, har ya faɗa ya ce duk wanda aka bashi aya mata guda uku, ya ladabtar da su, ya tarbiyyantar da su, za su zama masa hijabi sha maki daga shiga wutar jahannama. Mace ka same ta karamar yarinya wanda ba ta zunubi, karamar yarinya. Manzo Allah ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl ar-rajul mu'min aw muslim. Duniya ce a ce babu ita ta lalace, ya fi a kashe mutum ɗaya. Mutumin nan yaro wanda bai fara zunubi ba, yarinya mace, ƙaramar yarinya, ɗan Annabi Adam da ya kashe wani ɗan uwansa baligi ne, amma Allah cewa min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
الله يعلم ما نشكو من الألم.
Da wani karatu